بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuri mai tarin alkhairi da albarka na Asabar daren Lahadi, ko ya kasance 2 da wata na Rajab, 2 da watan Rajab, shekara ɗaya lissahi na biyu yake, je 20, je ɗaya yake, je 30 yayi 30, to ba laihi. Haka in yayi 30 jiya kenan yau ɗaya, in kuma ya tsaya 29 jiya ɗaya kuma yau biyu da watan Rajab. Hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 13 da wata na watan ɗaya miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin nuna Umdatul Ahkam a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau da yardar Allah subhanahu wataala za mu tashi darasi na 35 a jerin darussan mako da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan aiki har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna cikin littafi Kitabul Hajj, wanda za mu tashi akan babul fidiya. Haka ne, mun yi abin da ya shafi babi na bayanin talbiya, mun yi da talbiya. Haka yau za mu shiga babi na fidiya. Idan aka ce alfidiyatu, malamai sun tattauna akan fidiya. Alfidiya shine abin da za mutun zashi ma yuzbah min bahimatil an'am, abin da ake wani abu ne da ake yanka na dabbobin ni'ima, saboda yin wani abu da yake abu ne wanda an hana ka, yin wani abu da yake an hana ka a aikin haji. Idan mutum yayi wani abu da a aikin haji da aka hana sa, to za yi fidiya ne. Ina fatar mun fahimta. Shine abin da ake neman kusanci wa Allah subhanahu wataala da shi ta hanyar yanke dabba daga cikin dabbobin ni'ima dan yin watan wani aiki wanda yake mahdhur li fi'lin mahdhur. Dan mutun ya aikata wani aiki wanda musulunci bai yarda ba a yi sa, sai kai to ka fara wannan abin sai kai fidiya. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malati alhadith الثالث عشر بعد المئتين, hadisi na 213. Ana Abdullah bin Ma'qal qala, daga Abdullah dan Ma'qal Allah ya kara masa yarda yake cewa, ay jalastu ila Ka'ab bin Ujrata, na zauna wajen Ka'ab dan Ujra, fasaltuhu, sai nastambaye sa, anil fidya, game da sha'anin yin fidiya. Faqala, sai ya ce, nazalat fiyya khassa, yin fidiya ko hukuncin fidiya ta sabka ne wani ni kadaya, wa hiya lakum amma, amma kuma ta shafi dukkanin al'ummar Annabi Muhammad. Hukuncin dalili na aka sabkar da shi ni kadai ne abin ya shafa, sai aka sabkar da hukuncin yin fidiya, amma kuma hukuncin ya zartu ne wa al'ummar manzon Allah har a tashi alkiyama.
Yace humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal qamru yatanatharu ala wajhi. An kai ni wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tafi da ni wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A lokacin ina cikin harami na ɗauki niyyar aikin hajji. Sai ce kuma wal qummalu yatanatharu, abun nan kwarkwata ƙeya, ƙeya ta tanathar tana sabka. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo da shi ƙeya tana sabka a abun nan a huskarsa, tana sauka a huskarsa, ala wajhi, har ƙiyar tana sabkowa a huskar ana gani. Fa qala, sai ya ce ma kuntu ural waj'a balaga bika ma ara. Yace bana tsammani na ga wani rashin lafiya. Alwaja shine rashin lafiya, balaga minka ma ara, irin yadda na ga wannan rashin lafiyar yayi tasiri kware akan ka, bana tsammanin na ga wani mutum da yake da irin wannan rashin lafiyar yadda abun ya tsananta akan sa kamar da tsananta akan ka. Aw ma kuntu aral jahda ural jahada minka ma ara, ko ya ce bana ganin aljahd shi ma dai rashin lafiya ne, ban taba ganin wanda irin wannan rashin lafiyar yema wannan aika aikar ba fiye da yadda na ga kai abin ya faru da kai. Sai annabin Allah ya ce atajidu shata? To yanzu kenan dole za a sa ya aske mi? Na'am, za a sa ya aske gashin kansa. To kuma idan mutun ya sa ihrami, ya sa farin kyalle za ya aikin hajji, to kuma baya taba gashin kansa, ba a cire akaiwa, ba a sanya turare, ba a sanya duk abin da yake da dinki ne, ba za a sanya ba. To shi kuma gashi yanzu ƙeya tana sabka, me ya kamata a yi? A sai gashin ko? To in aka taba gashin an zo da fi'ilul mahdhur, abin da ba a yi raka aikata ba. To in aka yi miye hukunci? To sai annabin Allah ya tambaye shi atajidu shata, shin kana da tinkiya? Fa qultu la, ya ce a'a ya annabin Allah, ban zo da komai ba. Fa qala sum salasata ayyamin, annabi ce to kai azumin kwana uku, aw at'im sittata masakina, ko ka ciyar da miskini guda shida, li kulli miskinin nisfa sa'in, kowane miskini a bashi rabin sa'i ɗaya. Jama'a mun fahimta? Fidiyar wanda ya zo wa fi'il mahdhur, af'al mahzura sun kashi kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Idan mutun ya aikata kuma alal ikhtiyar ne, alal ikhtiyar akwai abin da ke alal tartib, kuma akwai abin da ke alal ikhtiyar. Akwai abin da za a baka zabi ne, sai in baka da abu kaza zaka yi kaza. To shi da ya zo annabi ya ce masa kana da tinkiya? Kaga kenan na farin idan mutun yayi ya aikata abin da aka hana sa aikin haji, mi zashi shine ya yanke tinkiya ya raba namanta, ya zamanto kafara gare sa na abin da shi ake kira fidiya. Yanzu misalin sai mutun ya cire gashin kansa ko ya cire akaifarsa, kana wasa sai ka sa ya tsanka a baki sai ka cire akaifa, to za ka yi fidiya ne. Waye saka? Ba a cirewa, ba a cirewa. Sai ka sa turare bayan kai ihrami, ko bace ta ko mutun ya dora hula, ko ka sa rawani, ko ka dora wannan kyallan haramin da ake wanda ke cewa harami kare kanka. Madubai ana sa madubai, zaka sa gilashi ba laifi. Amma abin da ba a sa ba shine wa'annan ababe da muka yi magana. Za a iya sa zobe ba laifi, mantar ma ba laifi, ba wa'ancan su ne abin da musulunci ya bayani. To idan ka aikata, to fidiyar shi ne zaka ba da tinkiya ɗaya a raba naman da talakawa. Idan babu kuma, to sai mutun ya azumin kwana uku. Mutun ya azumin kwana uku. In baya iya yi, ko kuma ya ciyar da miskini guda shida, kowane miskini a bashi nisfu sa, rabin sa'i. Sa'i kuma in ka auna, mun sha bayanin sa'i ai ko yana kai kilo 2 da wani abu. Wasu wuraren ma za ka ga yana kai kilo 3, sarifan da yadda suka ɗauki sa'in.
Ina fatan mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Tuna yi sa'i shine muddin nabawi guda huɗu da muke bayarwa. Kaga son kilo 2 da wani abu ne. Ai zakar kono ana hidda sa'i ɗaya ko? Sa'i shine muddun nabawi guda huɗu. To wannan shi mutun zai fitar ya baiwa talakawa. Ina fatar mun fahimta. To amma akwai abin da in mutun yayi, to kuma azumin ya huce haka. Zai yi azumi uku uku ne guda uku a Makka. Sauran bakwai kuma sai in ya dawo garin su, misali wanda ya kusanci iyalinsa. Idan mutun yana balma kusanta iyali daga cikin abin da ke lalata aikin haji. To amma sai musulunci saboda tausayi na Allah subhanahu wataala sai aka sanya hanyar da za a yi a magance wasu ababi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yut'ima faraqan baina sittati masakin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce sa da ya raba da faraq. Faraq shine wani mikyal yasu usasa asir, wani abun awo ne da yana kai sa'i guda uku, ya yawa da sa'i uku. To annabi ce sai ya raba sa a kenan sa'i uku in ka hada kenan ya zamanto shine abincin da zai ciyar da. Tun aka ce nisfu sa'i, kenan rabin sa'i in kara shi so shida sai shi ba da sa'i nawa? Rabin sa'i in mutun ya hada sai ya ba da sa'i nawa? Su shida ne da mutun shida, rabin sa'i so shidin kala sai shi baka nawa? Sa'i uku. To shi ma wannan faraqakin sa'i yana kai kamar sa'i uku, shi ma kayan awo ne, wani abu ne da ake awo wanda shi karan kansa yana kai sa'i guda uku. Kuma muka ce sa'in nan fa yana kai kilo 2 da wani abu. To kaga ko a bar shi a kilo 2 da rabi rabi, kilo 2 da rabi rabi gida uku, kilo nawa kenan? Kilo 7. Haka ne? Bakwai da rabi. To shi wannan shine farq, yana kai wannan abu. Sai yake cewa baina sittati masakin, tsakanin miskini shidda, a raba ma miskini shidda su ci wannan abincin. Aw yuhda sha, aw yuhdiya shatan, ko kuma ya hadiya da shati da tinkiya. Aw yasuma thalathata ayyamin, ko yayi azumin kwana uku. In ka kuskura ka a wannan ka cire ka ause gashin kanka kenan ko, haka shi ma idan mutun ya cire akai fasa, haka idan mutun ya cire abin da ya shafi ya sanya tufafi, haka shi ma zashi. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu kuma ya samu wani lafiya. Da cikin abin da za mu doka jama'a a cikin wannan karatun, abu na farin, ya halitta mutun ya aske gashin kansa wanda ke cikin aikin haji idan har barin gashin zai cutar da shi. Misali wanda ke da kiya, kaga annabi ya tausaya masa ne ko, sai ga dacewar a aske. Annabi ana tsoratar da mu wannan uqubar an yi ta ne saboda kar ka kuskure ka cire wani abu na jikinka, na gashin jikinka, saboda zaman to tsoratarwa. Sannan kuma ana son wajen fidiya. Kusan akwai fidiya fa akwai hadiya. Ita hadiya shine abin da ake rabawa a talakawan Makka, ake rabawa talakawa. Hadiya shi wa hadiya. Shi kuma fidiya sai in kai wani laihi ne, ka zo da abin da ba a ce kai ba za ka yi. Amma ita hadiya ko baka yi kun ba sai ka yi ta. Alhazai hadiya ce tasu, ba sa layya. Alhaji duk wanda zai je aikin haji bai layya, sai dai iyalin shi su layya, amma shi karan kansa ba a mai layya. Hadiya ce zashi a can, ya sai rago ko su kuma su bakwai su hada su sai maraki su yan abin nan sa ba sa ba maraki ba maraki afan raƙumi, mutum bakwai za su iya hadawa su sai su yanka. Ina fatan mun fahimta. Saboda a can aikin haji a yanka raƙumi, haka ya hadiya da raƙumi yafi wanda zai yi da rago. Amma wanda yayi layya da rago yafi wanda ya yanke sa ko raƙumi lada wajen Allah. Wanda yayi hadiya da raƙumi yafi wanda yayi hadiya da saniya. Wanda yayi hadiya da saniya yayi wanda yayi hadiya da rago. Wanda ko yayi da rago shi kuma yafi wanda yayi da basuru. Amma layya Wanda yayi da rago shine gaba, sannan wanda yake yayi da bunsuru, sannan kuma wanda yayi da sa, sannan wanda yayi da raƙumi. Ina fatar mu fahimta. Allah ya datar da mu. Abu na gaba 'yan uwa, a wannan fadiyar ana raba ta ne wa fuqara, talakawa. Idan mutum bai samu abun yin fidiya ba, to sai ya azumin kwana 3, ko kuma ya ciyar da miskini guda shida, ya nemi abincin mutum shida ya basu. Wannan shine abin da zahirin hadisi ya karantar da mu, wallahu ta'ala a'lam. Daga cikin wannan abu ɗan uwa, ana karantar da mu tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa al'ummarsa. Manzon Allah yana tausaya wa al'ummarsa, mutum ne mai tausayin al'ummarsa, kuma haka ake so duk shugaba ya zamanto mai tausaya wa al'ummarsa. Da wannan ne annabin Allah yayi addu'a, yace: ya Allah, duk wanda ka jagorantar cikin sha'anin al'ummata sai ya sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙaƙa masa. Ya Allah, kuma duk wanda ka dora wa al'ummata a matsayin jagora sai ya tsananta musu, Allah kai ma ka tsananta masa. Haka muna baiwa shugabanni ko na ina ne, matsayinka na shugaba a biyu a service kaza, matsayinka na shugaba, ko da shugaba ne na masu kokon salanga aka sanya ka, malam, to akwai buƙatar ka zamanto mai tausayawa da wanda yake ƙasa gare ka. In ka tausaya kai ma sai Allah subhanahu wataala ya tausaya maka. Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Sai babi na gaba shine hurmati Makka, babu hurmati Makka, babi wanda yazo ya karantar da mu alhurmar ɗakin Allah na Makka. Mun karanta a satin da ya gabata cewa a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai halitta wa musulmin da ya imani da Allah da manzon Allah da irin alkiyama ya bar ganin su da niyyar ya taye gano wani masallaci, ya kai ziyara wani masallaci a duk duniya banda masallaci guda uku. Nan ne ɗaya aka yi zaka je masallacin Ka'aba, haramin da yake Makka, masallacin manzon Allah da yake Madina, masallacin Qudus da yake Palestine. Wa'annan huraren guda uku aka yarda da ni da ku gaba ɗaya duk wanda Allah ya sare ma ya kai ziyara a nan. Kuma bayan wa'annan masallacin nan bid'a ne ka daure kayanka kace zaka je da su dan ziyara, musulunci bai yarda ba. Ko muka ce ba a tafiya Madina da sunan tafiya ganin kabarin Annabi, kuskure ne a fatawar Ahlus sunna wal jamaa. Ana tafiya da niyyar tafiya ganin masallaci, ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta, saboda idan aka ce ziyarar dai za a kai wa kabarin Annabi, to za a samu mutanen da za su riƙe wurin a wajen ibada, kuma zai zama to kamar an maida manzon Allah kishiyawa wa Allah subhanahu wataala. Shi kuma manzon Allah ya hana, yace kada ayi wannan abun. Allah ya datar da mu. Jama'a, ɗakin Allah na Makka, Allah haramul Makki, aiki ne mai tarin alkhairi da albarka, ba sai an gaya maka ba. Albarkarsa da alkhairin sa ya sanya duk musulmi kowane iri ne ma yana shawari ce wannan gidan. Ko ba wani musulmi duk da lalacewarsa, duk da yadda yake cin haram, yake cin riba, yake wace ce, yake miye, amma dai yana shawar ya je wannan daki. Ni dai ban taba ganin mutum mai hankali ba wanda ya san abun da yake yi baya shawar ya je ɗakin Allah da yake da garin Makka. Ban san sa bane dai. Ko kun taba gani ko? Har yaro dan ƙarami ma zaka gani in aka wano Saudiya daɗi yake ji, yana ganin wannan gida ya kamata a ce ya ji. Allah ya sare mu duk wanda bai je ba da hanyar tahiyya, kasancewarsa shine farkon daki da Allah ya dora a doran ƙasa don abota masa. Shine daki na farin a duk duniya gaba ɗaya da Allah ya dora saboda ayi bautar Allah subhanahu wataala a ciki. Kamar da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ya ce inna awwala baitin, tabbas ku sani fa, in ma baka san masallacin farin ba a duniya, to Allah ya ce shine ɗakin Ka'aba wanda yake aka dora a garin Makka, mubaraka wanda yake mai albarka ne. Allah ya ce kuma wa hudan lil alamin, kuma shiriya ce wata halikai. Ma'ana duk wanda ya zai can zai shirye. Malam, zaka ga ikon Allah wallahi. Ina mamakin wanda zai je ɗakin Allah mai tsarki ya dawo kuma ya daura niyya akan sabon Allah, bai san aikin da yake yi ba. Irin abun da ka gano na hikimomi, malam, ka duk wanda ya je ƙarshen kallo dai a duniya ka je maka wallahi.
Duk inda kuma ka je a duniya, in baka je Makka ba, wallahi kana da sauran kallo. Eh, kana da sauran kallo. Yanzu babban daga cikin manya-manyan abun alfahari da jin daɗi, ka dai zo inda aka sauka manzon Allah da Alqur'ani. Kaga duk mutum musulmi to kuma bai da abin da yafi Alqur'ani a duniya, kuma bai da abin da yafi manzon Allah a rayuwa. Haka ne? Kuma ka zo inda aka yi manzon Allah sallallahu ya tashi har ya kusan shekara 53 cikin nan garin, nan ne ya rayu, iyayensa ƴan nan, iya ma duka diyansa in kafi da Ibrahim duka nan aka aihe su. Nan ya girma, nan yayi wayo ne duk abin da yake yi. Jama'a mun fahimta? Allah ya dace da mu. Kuma nan ne markaz na duniya ta da'awa gaba ɗaya ta fari a kira mutane zuwa ga Allah a nan ne. To malamai sun yi saɓani wajen shi ɗakin Ka'aba waye gina sa. Akwai kauli da dama na malamai, amma daga ciki zan iya hararo kauli guda uku. Kaulin fara suka ce ɗakin a Baitul Maqdis Allah ne ya dora kayansa kawai haka, ba wanda ya gina sa. Allah ne ya dora kayansa. Wasu suka ce a'a, mala'iku suka gina shi, wanda wannan kaulin guda biyu na baya sun fi shahara gun malamai, cewa mala'iku suka gina shi. Wasu suka ce a'a, Annabi Ibrahim da kuma Annabi Isma'il su ne wanda suka gina wannan ɗakin. Wanda kuma wannan shine kauli mafi rinjaye, zance na ƙarshe. Ina fatan mun fahimta, kauli mafi rinjaye shine wannan zance cewa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ne suka gina ɗakin Ka'aba. Alqur'ani ma ya tabbatar da wannan. Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'id min albayt wa Isma'il. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suke daga foundation na ginin ɗakin Ka'aba. Kaga shi su ne farko suka fara kafa ɗakin Ka'aba a duniya. Balai sai a ce tare da taimakawar mala'iku. Eh, suka koyar da su inda Allah yake buƙata. Kuma duk duniya kowa ya yarda ɗakin Ka'aba shine miliyokin duniya, tsakiyar duniya. Ɗakin Ka'aba shine miliyokin duniya, tsakiyar duniya kenan. Kuma dai ɗakin Ka'aba to nan ne tsakiyar duniya. Ina fatar mun fahimta. Kaga ashe kaga wannan kuma wani ƙarin abun nan ne ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma gida ɗaki ne wanda duk wanda ya she amintacce ne, ya ba abin da yake fargaba. Kuma yanzu duk duniya ba a yi ba gidan da mutane suke taruwa a gunsa kamar ɗakin Ka'aba, babu. Da maza da mata, da kuma kowace addini da aqida, in dai musulmi ne, duk aqidar mutum, duk mazhabarsa. Yanzu kaga ɗan idala na tahiya, haka ne, ɗan dariƙa na tahiya, ɗan shi'a na tahiya, ɗan shadiliya na tahiya, ɗan kowa duk mai wata aqida yana sau da shi'ar ne min sha'airul islam. Ya cika a rukunin min arkanil islam, rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Wa adhin fi nasi ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Wata rana Ibn Sirin, wani malami da aka yi mai fassara mafalki, ana ce masa Ibn Sirin, yana cikin malamai da suke fassara mafalki shahararru ne cikin malamai masu fassara mafalki manya-manya guda biyu, akwai Ibn Sirin kuma akwai Annabulsi. Ibn Sirin wani ya zo ya masa tambaya, ya ce akramaka Allah, mafalki ne ina kiran sallah, na yi mafalkin ina kiran sallah. Sai ce masa wannan bushara ce daga Rabbani cewa zaka ziyarci ɗakin Allah ne alhurma. Allah yana maka albishir ne. A ban ce wadan ka kai malki kana kiran sallah zaka je maka ba fa. Ban faɗa ba. Mafalki yayi, ya ce malam na yi mafalkin ina kiran sallah. Sai ya ce masa wannan bushara ce ta zaka je ɗakin Allah. Sai ce malam ya ake ka gano wannan? Sai ce na gano wannan ne ta hanyar Alqur'ani da Allah ce wa azzin fin nasi ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin Ya tuna min kulli fajjin amiq. Akwai bayan Allah yu'til hikmata man yasha. Allah ya dace da mu. To jama'a, ɗakin Allah na da kuma in mutun ya je ya dawo aikin hajji jama'a da aikin umara na daga cikin abun da ke karkarewa mutun zunubinsa. Wa zuwa wannan ɗakin kai ibada na daga cikin abun da ke karkarewa mutun zunubi baki ɗaya. Idan mutum fa ya je aikin hajji yayi irin yadda annabi ya karantar kuma da kuɗin halal, yayi da ikhlasi, ku riƙe da kyau fa, yayi abu na fari ya tafi da kuɗi guzurin halal, sannan kuma yayi dan Allah dan neman yardarsa, kuma yayi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ce raja'a ka yawmin waladatuhu ummuhu, zai dawo daga Makka kamar radda mahaifiyarsa ta haife sa ba zunubi ko da a tare da shi. Amma ba da sharadi sai kayi da ikhlasi, kayi dan Allah, kuma ka bi duk sunnar manzon Allah da ya karantar, kuma duk abin da ya ce kada ai baka yi ba, sannan kuma ka tafi da dukiyar halal, dukiya ta halal banda haramun. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Eh, kasan wasu daga cikin jagororin ƙasar nan albulkin siyasa sun ana yaudarar su, wasu malamai suna ɓata musu ƙwaƙwalwa. Ka san mutumin nan azzalimi ne, satar kuɗin ƙasa yake, sai a dinga karanta musu irin wannan hadisin ana cewa ai aikin haji na karkare zunubai. To in ka tafi da kuɗin haram ba ko ciki ka kwanta amma ko cikin Ka'aba ka kwana, lallahi baka da aikin haji, ba ruwan Allah da kai. Ƙarshe dai ko a buɗe maka ɗakin Ka'aba ka shiga, shine ƙarshe ko. To ko ciki ka shiga in dai da kuɗin haram ka je, wanda yake nan tawo bai tahi ko bakin ɗan raƙumma ba ya hika wajen Allah in dai da ikhlasi a zuciyarsa. Dole sai ka shi da kuɗi na halali, halali ka ne, wahalar ka ce kai, ba laihi an biya maka wannan kuma ka tafi. Amma dai ina jan hankalin masu kuɗi a daina biya mutane aikin hajji kaɗai ba su da shinkawa. Kun ga laihi na? Aikin hajji ba dole ba ne kan kowa wanda Allah ya baiwa dama, amma ciyar da iyali wajibi ne mutum ya ciyar da su ko Allah ya dace da mu. Abun kamar keta wallahi, ba ku lura ba, wani abun kamar keta. Allah ya samu wani lafiya. Malati alhadith arabi wa 10 ba'da al-200, hadith na 214, ana Abi Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai al-Adawi radiyallahu anhu annahu qala li Amr bin Sa'id bin al-As. Khuwailid dan Amr wanda ake kira da Abi Shuraih ya ce wa Amr dan As dan Sa'id dan As, wa huwa yab'athu bu'uthan ila Makkah, a lokacin da yake aika tawaga, yana aika tawaga runduna zuwa ƙasar Makka, shine ba'atha bu'us, yana aika tawaga ta soji zuwa ƙasar Makka. A wannan lokacin shine amir na Yazid dan Muawiya al-Madina. Amir Yazid dan Muawiya ya sanya sa shugaba a Madina saboda ya yaki asli zai taina dan ya yaki Abdullahi dan Zubair dan Asma, Zubair dan Awwam, Asma kuma jikayyar diyarwa diyar Abubakar Siddiq. Kusan musulmi sun shiga jarabawa, muna musu fatan Allah ya datar da mu da su baki ɗaya a wancan zamani, amma Allah ya yi musu ba tun kafin su yi abun Allah ya ci an yahe musu. Da kama ko ka zo kana surutu na banza ne wallahi. Eh, ko ka zo kana surutu na banza ne. An yi lokacin da musamman ma kaga ai shi wannan yaƙin da aka yi a lokacin Hajjaji bai zan gwamna ba ne. Saboda shi Hajjaji ya fito daga Taif, ya zo zai goyi bayan Yazid dan Muawiya akan ayaki Abdullahi dan Zubair, yana gwamnan Makka. Sahabin Annabi ne fa, kuma wancan ma sahabi ne shi ma. Subhanallah. Kuma ga suna yaƙar, za su yaƙi junansu. To wannan tarihin ma malamai suka ce mun aladabtarwa ba a ma san mu dinga ɗauko sa. Eh, saboda abun akwai so sa rayuwa. Amma idan ta zo karatu kuma ba laifi ayi mutane karatu da su san abin da ya faru da sahabban Annabi sallam, dan ka ƙara rida nuka musu yardar Allah subhanahu wataala.
Kuna fahimta ko? Yace idhan li ayyuhal amiru an uhaddithka qawla. Da yaga ya shirya runduna zai tura ta garin Makka dan ta yaki Abdullahi dan Zubair dan Awwam, wanda Zubair dan Awwam na cikin mutum 10 da aka wa bushara da aljanna fa. Sai ce akramaka Allah, yalla bai mai gida, ka bani dama na karantar da kai, na yi maka wani bayanin wani hadisi, wani zance da manzon Allah qama bihi rasulullah al-ghada min al-yawm al-fatih. Manzon Allah yayi fade sa a washe garin ranar fatahu da aka yi buɗe Maka, bayan buɗe Maka da kwana ɗaya sai manzon Allah yayi bayanin sa. Fasami'atuhu udhnayya, sai kunne na suka karab da wannan zance. Annabin Allah yana fada sai cikin kunne na, wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta hankalto sa ta kiyaye sa, wa absaratuha aynaya, sannan kuma idanuna suka ga wannan abun. Ina takallama bihi, ai suna ganin manzon Allah lokacin da yake magana game da wannan abun. Yace ga abun da ya faru, annahu hamidallaha, manzon Allah miƙewa yayi cikin sahabbai gaba ɗaya sai wa Allah godiya, wa athna alaihi, kuma yayyabo ga Allah, yayyaba Allah. Thumma qala, sai ya ce inna Makkata harramaha Allah ta'ala. Jama'a kowa yaci Allah ya haranta yaki a cikin garin Makka. Ga abin da fa yake fada, ya ce inna Makkata harramaha Allah ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard. Tun daga radda Allah ya halici sama da ƙasa, tun wannan ranar Allah ya haranta yaki cikin garin Makka. Walam yuharrimuha an-nasu, bai bar ma mutane suka sanya ta haramun bace. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika fiha dama. Daga bai halitta ba wa duk mutunan da yayi imani da Allah, yana da za a tashi alkiyama Allah ya tambaye sa, to ba a yarda ba ya zubda jini a cikin garin Makka. Wala ya'didu biha shajara, kuma kada ya kuskura ko da wasa ya sare iccen da ke cikin garin Makka. Jama'a mun fahimta? Ba za a raba ka zubda jini ba ma mutum ba, iccen da ke cikin garin shi kansa ya aminta. Kai ka san ba ƙaramin kariya ba Allah bai wa ɗakin Ka'aba. Ga in ba da Allah ya kare ɗakin Ka'aba, duk duniyar arnawa akwai abin da ke tada musu da hankali kamar lokacin sallah. A ce gashi za a je za a yi aikin haji lokacin aikin haji. Eh, babu. Yo kuna tsammanin corona da aka kirkira ta ai dan a hana musulmi aikin haji ne. Daga cikin manufofin an yi ne, manufofin suna da yawa, manya-manyan manufofin da su arna suka kirkira corona. Daga cikin manya-manya shine ɗan Afirka, musamman ma irin wannan ƙasashen namu musulmai, addininmu ya karantar da mu yin aure a haifafa. Suka ce kun yi yawa, kuna aihuwa da yawa, ya kamata a karishin lahiya ya kashe ku da yawa. Kuma ƙasar ga ku Allah ya yi muku arziki a cikin ƙasashenku wanda su ba sa da wannan arzikin. Sannan kuma wata ni'ima akan ni'ima, ku musulmai ne. Kuma duk shekara duk inda musulmi yake yana taruwa ya ci ɗakin Ka'aba. To yanzu bari a shito rashin lafiyan da aikin hajjin ma da ba za a yi ba. To sai Allah ya nuna musu cewa shi ne Allah. Yayi alƙawarin zai taimaki addinin sa walau karihal kafirun wal mushrikun. Kun ta gani abun a yanar gizo ana yaya ana nunawa, sai ga wasu tsuntsayen da ba a san daga inda suke ba suna tsawafin ɗakin Ka'aba. Ba ai haka ba? Tsuntsaye suka zo suna tsawafin ɗakin Ka'aba. Ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma fa sai mutum mai hankali ke hango wannan ababen fa. Mutane Allah bai rabu su je, amma kuma sai Allah ya halitta turo ta halitta ta daban. Ba wani lokaci da ba a yi mara cikin ɗakin Ka'aba, babu shi. Babu. Kuma duk duniya ba inda ake kashe ma kuɗi duk duniya kamar ɗakin Ka'aba. Shi yasa jagororin Makka koda suna kurakurai a matsayin na ɗiyan Annabi Adam, kuma a daina mantawa da alkhairan da suke yi. Wallahi suna tsaye tsayin taka akan kula da ɗakin Ka'aba. Yanzu limamin ɗakin Ka'aba babba ba Sudais ba ne, Abdurrahman Sudais yafi kowane mutum albashi a ƙasar Makka. Hatta sarkin Makka Sudais ya fi shi albashi. Abinda ake biyan sa yafi abin da ake biyan sarkin Makka gaba ɗaya.
Ba sai ku fahimta ba, saboda darajar wannan ɗaki. Kaga tanyen sai kamata mu yi da mi da addu'a, Allah ya kawo musu riko, Allah ya jagorantar da mu baki ɗaya. Sai ke cewa da haka bai raba a zubda jini a ciki, sannan kuma bai raba a cire a sare wani itaciya. Fa in ahadun tarakhasa bi qitali rasul sallallahu alaihi wasallam faqulu inna Allah ta'ala inna Allah qad adhina li rasulihi wa lam ya'dhan lakum. Idan wani mutum tarakhasa ya nemi rangwame akan yayi yaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kuce da shi inna Allaha adna li rasulihi, Allah yayi wa manzansa ne izini kadai akan yayi yaki. Lokacin da manzon Allah ya zo, to da biyu ne, ko su yi ko su musulunta ko kuma ya kashe su. A shekarar da aka zo fatahu Makka, to da biyu aka zo. Lokacin da manzon Allah aka yi sulhu Hudaybiya, manzon Allah bai zo da makami ba, ya zo aikin umara ne. Da ya zo fatahu Makka, to da kayan yaki aka taho, ko ku miƙa wuya ko kuma a tura ku. Ai rana ina cewa inda ana tafiya yaki ko to da an gano mata suna da yawa. Ƙasar nan ne da an gano mata na da yawa, dan wallahi akwai wasu daga suna cika baki, duka zanna za su darma wallahi, duk wacewa za su yi. Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah yarda da rahama, kuma Allah ya hada mu da su cikin aljanna. Wallahi sun taimaki wannan addini. Kaga mutun an yi ta wajen yaki har jin daɗi, wai annabi ba a tahiya a yaƙe su, da ce ku yi haƙuri ana zuwa. Su ba neman yaƙi suke aje a gwabza. Annabi ba za a tafi ba. Amma mu fa yanzu karatu ma a zo a yaƙi da jahilcin ya gagara. Mutun ya zo ya koyi da zai bo su sun wuce yadda za su bauta ma Allah. Annabi ya karantar da su dan yayi sun gani kuma sun riƙe. To yanzu ko yanzu wani abu ne suke so su na jihadi. To mu yanzu sallar ma bata daidaita barantana aje jihadi. Sai yaushe wanda bai iya sallah zai tsaya jihadi? Shi ne mu'min. Tambaya wala Allah. Yanzu wanda bai iya sallah ba, ta ya za shi ta shi jihadi? Eh, Allah ya dace da mu. Ko kamar mutum ne bai da jari, shi na taka so kauye, baka da kodala, kana taka mota ka tai kasuwa, baka da kaya, baka da kodala, sai ga ƴan kasuwa sun daure kayan su za su tafi kasuwanci, zaka bi su ne mami? Eh, ba eh, to lalle sai in sada mutum zai tafiya. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Sai ke cewa to ku ce Allah ya yi manzon Allah ya masa izini shi ya yaka a wannan lokaci, walam ya'zan lakum, amma ku ba ku da muku yaki ba. Wa inna ma adna li rasulihi sa'atan min nahar. Shi kansa annabin Allah wani lokaci ne na wuni aka masa da aka bashi dama. Akwai lokacin da aka kebance masa bakin wannan lokacin, ai daga ketuwa alfijiri zawa sallar asar. Dama da Allah bai manzo Allah fa daga fitowar rana, afwan, daga fitowar rana zawwa sallar la'asar aka bai wa manzo Allah dama shi yaki. Ana yin la'asar kuma an tsaida an haranta. Shikenan shi kansa manzon Allah fa. Mun fahimta? Yace wa qad adat hurmatuha al-yawma, ya ce to ku sani a yanzu fa ne nake magana inji manzon Allah, ya ce alhurmar wannan ɗakin ta dawo ka hurmatiha bil amsi, kuma take da alhurma a jiya. Jiya haramun ne a yaki, yau kuma gashi mun zo mun yaka, mun zo ne yaki, to ta dawo, ta dawo. Sai ce falyuballigh ash-shahidul ghaiba, wanda ya zo, wanda yake nan, to in ya koma gida ya isar ma wai na shi ba dan ya jiya. In kana nan ka ji ko, to idan ka ƙara gaba wanda ka san bai ji saƙon nan ba, to ka ce ga abin da manzon Allah ya ce masa. Ina ba tar mun fahimta. Faqila li Abi Shuraih, sai ya ce wa aka ce wa Abu Shuraih, ma qala laka Amr, to mi Amr yake ce, mi Amr ya ce maka? Qala ya ce ana a'lamu bidhalika minka ya Aba Shuraih. Yace ya kai Aba Shuraih, ka sani fa ni na fi ka sanin abin da ka faɗa. Yaƙi ba zai je ya kai garin Makka ya karantar da shi wannan hadisi, sai ce ni na fi ka sanin abin da kake faɗa. Sai ce innal harama la yu'idhu asiyan, ka sani fa duk da cewa ɗakin Ka'aba ko garin Makka gaba ɗaya gari ne mai alhurma, Amma bai ba da kariya wa mutumin da yake saban Allah. Wala farran bidamin, ko kuma wanda ya tsere da jinin wani mutum, ya kashe wani rai, hukuncin sa a musulunci miye? A kashe sa ko? To kawai jin an sa masa dokar za a kamo sa a kashe, sai ce ai in mutun ya shiga Makka ba a kamo sa, na yi Makka. Yace ba a karɓan wannan. Ina fatan mun fahimta. Sai ce wala faran bi kharaba, da kuma wanda ya gudu ta hanyar yaudara ana tuhumarsa, ko wanda ya mutu ta hanyar yaudara, ko kuma wata jarraba, wani rashin lafiya da tafi da shi, wata annoba da yake so ya sanya, to ba za a bar sa ba. Ina fatar mun fahimta abubuwa wannan tarihin, saboda ba ma son kutsawa cikin abin da ya faru cikin sahabbai, sai mu takaita bayanin a haka yadda malam ya kasa a takeice, kuma mu takaita shi. Muna fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya. Me za mu doka a matsayin darasi wanda kowa zai riƙe a cikin wannan hadisi? Daga cikin abin da za mu fa'idantu da shi shine akwai buƙatar ka isar da ilimi lokacin da ake da buƙatar shi. Akwai karatun da ba koyaushe ake yin sa ba. Akwai karatun da lokacin da ake da buƙatar sa ake yi. Wannan kuma da mu ɗaliban ilimi da su malamai ake ma wannan karatun ko? Malai na sha faɗa, nace kuskure ne da a fagen da'awa inji malamai, a ga abin da al'umma take ciki kuma ka ɗauko abin da ba ta da alaka da shi. Yanzu misali, sai mutun ya gayyace ka, na faɗa satin da gabata ko abba, nace mutun ya gayyace ka wa'azin walima, ce malam zo kai mana wa'azin walima. Sai ka zo ya walima ta yayi aure, sai kuma ce to mawdu'in mu na yau za mu yi bayani akan tashin kiyama ko kuma kasuwancin da yake haramun. Me alakar abin da aka gayyace ka da abin da kake bayani akan sa? Ilmul Hajj, abin da ake da buƙata zaka yi mutane bayani. Me ya tara mutane? Aure ne. To ko da haƙi ɗaya biyu ne, fassala wa mutane cikin su fahimci abun, sai a tashi. Idan aka gayyace ka kuma wata mutuwa, to tsoratar da mutane kan mutuwa da tashin kiyama ba laihi. In an je makabarta, yi wa'azin da mutane za su ta kuka, ba laihi. Ka tsoratar da su Allah subhanahu wataala. Amma saboda Allah, ango da amaryarsa kana masa hirar tashin kiyama da mutuwa, kai masa da ake amure da ake soyayya a gida mana. Eh, shi kenan kawai, ba haka ba ne? Eh, lokacin azumi sai a mutane bayanin azumi ko? Amma ta za lokacin azumi ka dawo kana bayanin kasuwanci? A dora mutane akan azumin, farillan azumi, sunnoni, kowa ya gane. Kuma mutane su gane fa, hatta liman huɗu a juma'a ya kamata su fahimci wani abu guda. A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai maimaita huduba. Zaka yi ka zo huduba ka yi ta yau, sati mai dawa kuma ka zo ka yi ta, sati mai dawa ka zo ka yi ta. So ake al'umma ta riƙe abun bil jiddiyya. Ina fata mun fahimta. Saboda karantar shi huduba wa'azi ne, tunatarwa ce, kuma sako ne ake sarwa al'ummar manzon Allah. Zaka idan akwai buƙatar ilimi a wurin, to kaka yarda ka huce baka ba da karatun da ya kamata ka bayar ba. Abu na biyu, ya halitta a dinga wa jagorori nasiha. Musa akwai wasu aqida sun tanan ta fito wanda su in kana saman mulki ba su maka nasiha, duk abin da zaka aikata na aika aika ba maka nasiha. Kuskure ne. Shi shugaba in yayi abin da ba daidai ba, to kuma na kakin ka shiga ka ɗauki minbari ko kuma micro ka ci mutuncin shugaba ka ce zaka a'a, to in akwai hanyar da zaka bi ka zo ka zauna da shi, ita ce mafi a'ala. Ka zo ka zauna da shi shugaban akan abin da kake ganin kai kuskure ne yake aikatawa, kai masa nasiha akai. In an samu wannan, falillahi alhamd. Idan babu, to cikin muqarrabansa in kana da wanda zaka iya isar ma, to ka isarwa. To idan kuma babu, a matsayinka ne mai wa'azi, to idan kuma ka zo a minbari ko kuma a majalisin karatu, to ka san irin kalaman da zaka yi amfani da su. Ba kowace kalma ake gaya wa shugaba, ko da ko azzalimi ne. Ba ko a da'awar manzon Allah ba kowace kalma ake gaya wa shugaba ba. Ana kiyaye kalaman da ake gaya, saboda shi da wata riga da Allah ya ba sa wanda ba kowa bake da wannan rigar. Kuma mutane suna ganin kai shugabancin nan fa abu ne mai sauƙi. Wallahi alazim ba ƙaramin al'amari ba ne. Billahi alladhi ba za ka gane girman shugabanci ba sai da aka Allah ya jarrabe ka. Dan jarrabawa ce.
Aka dora ka a shugaba, zaka ne a haka shugabanni suke fama. Yanzu fa akwai shugaban da shi har ya manta rabansa da ya zo da matarsa su fira, wallahi ya manta. Iyansa ba wanda yake da lokacinsa. Ko eski musa da wannan ababen wai akwai shugaban da fa in zai kwanta wallahi yayi kadan yayi kwana bai yi allura barci ba, haka dai kwana wallahi ba zai ɗauke shi ba, saboda tsarin tarin matsalolin da suke cikin kansa. In zai kwanta sai an yi masa allura sannan yayi kwana. Hatta kai yanzu shi da likitan kansa kullun da Allah shi zai ke ma kansa allura. Kuma yanzu kaddara kai a tai kar a tai sama a barka a ce kai ne kawai president conseil de ville na Tawa kawai, a dora ka shugabancin da'irar birnin Tawa ita kadai. Yanzu Tawa unguwa nawa gare ta? Kun bayyana? Kuna ganin abin kamar mai sauƙi ba ne, akwai suna suma suna fama, kuma kowa nasu ne, da mutanen banza da mutanen kirki kowa nasu ne, kuma haƙƙi ne wa kowa su kula da shi. Masu kuma da ba haƙƙi ne wa kowa su kula da shi, saboda su jagorori ne nawa na al'umma, ba na su keɓantattun mutane ba. Yasa kullun ni nasihata wa ƴan uwa, wallahi mu dage mu dinga wa shugabannin mu addu'a, ba a tsine musu. Tabbas akwai abin suke yi wanda ba sa kyauta, ba ma jin daɗi. Waso da yawa mu dinga zargin kawunan mu lokaci, kamar kombo ne kamar kayansa, yadda muke haka Allah ke dora mana shugaban ne. Kuma so tari akwai mutumin zai zo a shugabanci da mutumin kirki ne, Allah ya sani mutumin kirki ne, amma na kewayensa su ne mutanen banza. To iya abin da za mu dinga yi na addu'a kullum mu dage, duk wanda Allah ya dora shugabancin mu to Allah ya bashi mashawarta na gari. Iya wannan addu'ar mu dage, kuma Allah ya taimake su akan yi muna adalci, kuma Allah ya tusanya masa jin tsoron sa. In ya ji tsoron, an samu jin tsoron Allah a zuciyar shugaban da ke jagorancin kun huta wallahi, saboda ba zai abin da zai kuntata muku ba. Kuma idan Allah ya taimake shi da mashawarta na gari, shi ma akun dace. Ku daina zagar shugaban nan ku, ba aqida bace ta Ahlus sunna. Duk inda Ahlus sunna yake ba a san sa ba da zagar shugaba, kuskure ne. Iya naka shine kai masa addu'a, in ya bayyana qarar zalunci ya maka zalunci, to kawai ka bar sa da Allah subhanahu wataala, shi Allah zai ɗauki mataki a kansa, shikenan kawai. Amma ka fito a social media kana zagar shugaban ne, ga mutun yana tura ashar wa shugaba, gaskiya wannan abin yayi muni kware da gaske. Kai da kake zagin shugaba, dan Allah da babanka ne mahaifinka da ya haife ka, idan wani ya fito ya zage sa, ya zaka ji a rayuwarka? Shi kansa uban wani ne fawa, kuma ba shi ba ya ba kansa wannan shugabancin, Allah ne. Jiya da mutum yake son shugabanci ba zai iya zama tuwa shugaba ba matuƙar Allah bai yarda ba. Na sha faɗin misali, ku yi haƙuri jama'a dan Allah. Wallahi da son shugabanci ne yana sanya mutum ya zan shugaba, ina rantsa muku da Allah ya zuna tuntuni Hamma Amur ya zama shugaba cikin Niger. Da son shugabanci yana sa mutum ya zan shugaba, wallahi da tintini ya zama matsayin shugaba, da tintini ya jima cikin a matsayin shugaba. Tunda ko ba komai ne tun lokacin kunci ake mulki da shi. Kuma ba ai wata gwamnati ba a ƙasar nan da ta zo da sunan siyasa ba sai ta dama da shi, in ba wannan gwamnati ta ƙarshe ƙarshen nan ba. Amma da yake al'amari na Allah ne, idan ka ga mutum an ce shine shugaba, wallahi ba shi ya baiwa kansa ba, Allah ne ya ɗauko sa ya dora. Kuma ku tanya shi da addu'a dan jagorancin al'umma wai sha ni gare sa. Yau ko gidanka aka barka da shi, ko ai kalle da ke duk yake tadbirin gidansa dan Allah. Kadibe da kake gidanka kuna hoce ku uku, to kuma ya zama nishi dali. Daga kai da matarka da dan yaron ka ko kun zama ku huɗu ko, to kuma yanzu ya zama to wani aiki. Duk mai iyali ya sani, uwa uba ka karo wata mata, ka karo wata, sun zama huɗu cikin gida. Yanzu ga mace duk kowace da ɗayanta goma goma, su nawa kenan? Su 44 ba gaba ne. To ko jerekin su kadai a barka da jerekin su kadai shi dali ne. Dole sai da taimakon Allah kawai. Kai wallahi in Allah zai barka a dubara ka ba za ka iya ba. To ya kake tsammanin kuma cikin ɗiyanka sai a samu wani na tsine maka?
Kuma ai ɓangarorin shugabancin ƙasar suna da yawa, kuma ko ina abun fa yana da yawa fa. Haka Allah ya rangwanta mana, Allah ya ji tausayin mu. Wajibi ne ya ga shugaban ne sun yi abin da ba daidai ba a musu nasiha, amma a san da wani uslubi za a yi. Shikenan, da wani uslubi za a yi wannan nasiha. Ina fatar mun fahimta. Abu na gaba 'yan uwa, daga cikin abin da za mu ɗauka a matsayin darasi a cikin wannan hadisi, shine cewa in zaka fara ababe khutuba ko wasiƙa ko sako aka ce kai magana, to ka fara godewa Allah. Musaba da godi, kar mu ɗauki aqida ta Yahudawa. Kullum in ka zo ka dinga buɗe zancenka da godiya wa Allah. Shi yasa manzon Allah in zai magana yana fara da khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Haka annabin Allah yake yi. To kula alhamdulillah ce ka dan yi a saɓani irin yadda tura sai ko ana zawwa madam Zemese, ka dibi madam Zemese, wai Allah ya ce ar-rijalu ko qawwamuna 'ala nisa. Shi bature ya tashi da su sai ce madam Zemese. To ina lahin aje mese zai madam kin ina lahi ya ga a turancin bai ba ne wai ina yan boko in aka faɗi wannan bai ba. Duka wata da'awa ce ta suna da manufofi ƙware, musamman ma daga cikin babban manufar Yahudawa shine suna ta da'awa, musamman America, égalité entre les genres, entre les sexes, a daidaita tsakanin maza da mata. Wannan kullun da'awar galiban wasu ONG ne da kuke gani a ƙasar nan, galiban ban ce duka ba, daga cikin iya abin da suke da'awa akai a wannan abun ne kawai. Kai bal ma ƙasa ga akwai ONG da ba ta da aikin komai sai tallar zina, tallar kafat kawai. Wallahi nan kuma kuɗi ake zubuwa na hita hankali, kuma ake ɗaukar musulmi suna ta aikin kawai su lahiya kaga suke tuna dai suna samun kuɗi, ai ba wani abu ba ne, za su suna sallah kuma ai tun wanda yayi. A'a, addallu alal khairi ka fa'ilihi waddallu alal sharri ka fa'ilihi. Allah ya yahe muna. Jama'a babe suna da yafa. Ƙasar nan tana cikin wani hali wanda duk wanda bai san abu, musamman baka da alaka da hukuma da irin abin da ke faruwa, baka tafiya da munda actual ko kai dai kawai kullun dai ka tai kasuwa ka dawo. To akwai ababe ta ko ta ina Yahuda nan sun sa idanu akan mu, kuma suna saitara akan mu, ta ya za su yi su ga sun lalatar da mu ya suka lalace. Ba wata hanya yanzu a duniya wanda ba Yahudi bai bi ta ba dan ya lalata musulmi, babu. Yaushe ne musulmin da ke cewa Allahu akbar a same shi da ban masallaci ya kashe yan uwansa musulmi? Kai ka san da wannan akwai kasa, akwai dala ƙarshen kadago. Ba komi kawai haka mutun ya ce Allahu akbar ta da bom. Kai ka sa akwai da aka yi. Iyalanmu, gidajenmu nan aka ta ɗauko aka ce mun kun yawa, kun yawa, kun cika aihuwa da yawa, a rage. Aka kirkiro system na yi ma mace aiki da ta zo likita a haushe ta kawai, sai a ce ba ta iya aihuwa da kanta. Duka wannan program ne aka ce su galiban hatta daga cikin wasu likitocin mu wallahi ba sani ba fa, amma abun an riga an tsara, su sun tsara wace hanya ce za a bi a rage haihuwar ku. To tunda an ta amfani da finil kinga, an tarba wa mata, an ta sa mata allure, an ta duk banza. To yanzu wace hanya za a bi a rage ku? Kaga to ya kamata hanyar tunda yanzu a za a san can tazarar iyali ba za ta shekara 25 ba ne kasan nan. An jima ana wannan da'awar ba ta a sa sararin iyali a rage haihuwa. Har gobe ana nan ana ta yi, amma kuma abin ya ki tasiri. To sai aka ce yanzu wace hanya ce za a bi? Shine hanyar a samu a dinga mace cesarean. Sai a ce ba ta iya haihuwa da ta kasa haihuwa, sai a bulge ta, ana mata ɗaya biyu uku shikenan. Wanda take aihuwar iya 10 ta komo ta zama to yanzu bakin aihuwa uku. To kuma kusa abu ne faru, to kuma sai Allah da ikon sa har yau kuma sai ya ƙara wasu musulman daga cikin likitocin ilimi da fasaha wanda yin Allah ne ba yin su ba. Sai Allah kuma ya sanar su cewa ai ana iya yin mace aiki fiya uku ba ci gaba da aihuwa. Shine inda ake mata aikin farko to za a iya mai da na biyu a nan, za a iya na uku a nan, za a iya na huɗu a nan, za a iya na biyar a nan.
Kuma ita al'amari na Allah subhanahu wataala ne. Allah ya dace da mu. Ala abu kusan lokaci mu karanta wannan hadisin ko mu tsaya nan? Na ga sankan sai shi ne hadisin ƙarshe a babin ko? Ya shine hadisin ƙarshe, mu karanta sa. Al-hadisul khamis ba'da al-ashra, al-hadisul khamis ashra ba'da al-mi'atayn, hadisi na 215. An Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah yana cewa ko ya faɗa yawmal fathi, yawma fathi Makka, ranar da aka buɗe Makka daga yaki, aka buɗe Makka ta zama to garin musulmai. Annabi ce la hijrata ba'da al-fath, daga yau babu hijira bayan fatahu Makka, babu hijira. Mutun ya ce ya tafi Madina, babu. Walakin jihadun wa niyya, sai dai akwai jihadi kuma akwai kazama, akwai niyya. Wa in istafirtum fanfiru, idan aka zaburar da ku zuwa tafiya ya haƙi, to annabin Allah ya ce ku kama hanzari ku fita. Ina ba ta mun fahimta. Wa qala, yake cewa yawma fathi Makka, annabin Allah ya faɗa a ranar buɗe Makka, ya ce inna hadha albalada haramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan gari na Makka Allah ya haranta zubda jini, ya hana yin ya haƙi a cikin sa tun radda Allah ya halicci sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai. Da haka fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamah. Dan haka ya zubda jini a Makka haramun ne da alhurmar Allah subhanahu wataala har a tashi alqiyama. Wa innahu lam yahilla alqital fihi, wa innahu lam yahilla alqital fihi li ahadin qabli. Gabani na ba wani annabi da Allah ya baiwa dama ko wani mutum da Allah ya baiwa dama ne ya yaki a cikin sa, ni ne kadai aka baiwa dama na yaki a ciki. Walam yahilla li illa sa'atan min nahar, nima ba a bani damar yin jihadi ba ko yin yaki a ciki sai wani dan lokaci daga wuni, shi daga fitowar rana zawwa sallar azhar, wahiya sa'atai hadhihi, shine wannan lokacin da nake ciki. Aka fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawm alqiyamah. Manzon Allah ce haramun ne zubda jini a cikin Makka da alhurmar Allah subhanahu wataala har zuwa ranar tashin alqiyama. La yu'addu shawquhu, ba a cire cawarsa, kuka ce kayar da take ciki, ita mai kayama ba a yi raba ka sare sa. Wala yunaffaru sayduhu, kuma ba a korar farautarsa, abin farauta a ciki mutum ba zai kori abin farautarsa ba. Kana ganin ko zomo ko wata barewa ko wani abu da ake farauta, kace bari ka kore sa ka kama sa, ba a farauta a Makka. Wala yunaffaru sayduhu wala yaltaqitu luqtatahu, sannan kuma a Makka ba a tsintuwa. Ba a tsintuwa a Makka, malam. Jama'a mu ji da kyau, ba a fa tsintuwa. Eh, ba ka dokar abin da ba naka ba. Annabi ya ce ba a tsintuwa cikin Makka, ce na tsinta Allah ya bani. Aha, annabi ya hana. Yace illa man arrafaha, sai wanda zai shela. In ka gani kai shela, in baka samu mai shi to ka kai masu kula da haramin ka tai zuwa naka shari, amma dai ka riƙe, annabin Allah ya haranta ko komi ka gani, ko kusan komi ka gani a Makka ba za a tsintuwa ba, a tsintuwa Makka. Amma nan tawa in kai tsintuwa to kan wani karatu ne da zaman kansa. Wala yukhtalla khalabuhu, sannan kuma zaki cewa ba a sassare cawarsa. Annabin Allah ce ba a sare cawarsa. Sai al-Abbas, fa qala al-Abbas, sai al-Abbas yake cewa ya Rasulullah, ya annabin Allah, illa al-izkhira, wasu wata ciyawa ce, wani ciyawa ce sunanta al-izkhir, wanda su majema na aiki da ita. Wannan ciyawar majema masu jima suna aiki da ita, sannan kuma a lokacin da babu kwano babu tol, wannan ana rihi da ita. Sai ya ce fa innahu liqainihim wa buyutihim, ya ce ya annabin Allah, wannan itaciyar da kuka ce ba a sarewa, annabi ya ce, suka ce annabin Allah, ai muna a rangwanta muna, masu kirar mu suna amfani da ita, makera, sadaka muna amfani da ita wajen rihin gidajenmu. Faqala illa al-izkhira, sai mun ce to banda wannan ciyawar, Ta ya halitta a cire ta domin ayi amfani da ita. Wa sallallahu wa sallim mubarak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.